Turƙash, wasu suna cewa wato wanda ya tuna da bana bai ji daɗin baɗi ba. To amma wani hanzari ba gudu ba, shahararren mawaƙin nan naku mai farin jini wanda ya kasance ɗaya tamkar da dubu, wato Ado Gwanja. Ya kasance ɗaya daga cikin fitattun mawaƙan da ake ta labari a wannan nahiya. Saboda haka masu sauraro, wannan shahararren mawaƙi Adamu Isa Gwanja ya ɗauki lambar yabo ƙwarai da gaske, domin ya cancanci a yaba masa game da irin namijin ƙoƙarin da ya yi a wannan shekara ta 2026. To mai sauraro, shahararren mawaƙi Ado Gwanja ya yi waƙoƙi bila adadin, amma a yanzu ne yake taka rawar ganin wacce za a tsaya a kalle ta. Saboda haka masu sauraro, kada ku ƙasa a gwiwa don ganin kun samu rabonku a wannan shekara ta 2026. Shahararren mawaƙi Ado Isa Gwanja ya saki manhajar nan ta waƙoƙinsa wanda yake yi na wannan lokaci, domin waƙoƙin da yake saki masu zafi ne ƙwarai da gaske, a kiɗansu ma kaɗai za a biya kuɗin wannan waƙa. Saboda haka mai sauraro, ga naka, kai ma ka je ka shaƙata. Saboda haka mai sauraro, Adamu Isa Gwanja ya yi album wato wanda ya kasance mutane da dama sun yi wato ƙoƙarin yaba masa, to amma waɗansu sai suke kushewa. Amma dai wasu sun ce dama ɗaukaka haka take, ba ta zuwa sai an sha wahala, to amma yau da kullum fa ta fi ƙarfin wasa. Allah Ubangiji ka sa mu dace. Shahararren mawaƙi Adam Isa Gwanja ya samu lambobin girmamawa bisa ga irin gudunmuwar da yake ba wa mata wajen rera waƙoƙinsa na musamman, domin waƙa ba ta yiwuwa sai an san irin salon da za a yi. Saboda haka shahararren mawaƙi Adam Isa Gwanja ya yi salo daban-daban. Yanzu salon da ya ɗauka shine ɓangaren Hausa hip hop. Hausa hip hop yana yin waƙa ne domin yanayin yadda lokaci yake canjawa. Amma fa shahararren mawaƙi Adamu Isa Gwanja ya ɗau hannu mai kyau, domin irin salon da ya zo da shi na Hausa hip hop ya sha bamban da sauran da suke yi na baya. Yanzu kamar dai irin salon da su Maharas AB suke yi, to shi ma fa haka ya ɗauko wannan salo. Saboda haka masu sauraro, kada ku yi ƙasa a gwiwa, wannan labari muke baku, amma fa gani ya kori ji. Saboda haka kafin mu baku labari na gaba, ku yi hanzari, ku yi maza, ku buɗe wato wayarku, ku buɗe data domin neman naku a kasuwa. Shahararren mawaƙi Ado Gwanja ya zabura ya fara shiga cikin gari, domin a da kawai a bayan gari yake, amma yanzu haka shine ya shigo a yi da shi. Kada ku manta, idan wannan shine farkon kasancewar ku a tashar mu, ku daure ku danna mana subscribing, sannan ku danna alamar ƙararrawa, yanda da zarar mun ɗoro manhajar mu za ku iske ta a duk inda kuke a faɗin Najeriya da sauran ƙasashe baki ɗaya. Masu sauraro, ala kulli halin wannan tasha ta ɗau jimirin kawo muku shiri daban-daban game da fitattun mawaƙa a kowane irin lokaci. Fatan mu ku kasance da mu domin samun waƙoƙi da rahotanni game da shahararrun mawaƙa. Kada ku manta ku dinga mana like da sharing domin ƙara mana ƙwarin gwiwa da karsashi. Sannan ku dinga ajiye mana comment domin sanin ra'ayoyi